Don kasuwan da Allah ya hada shi da wannan sirrin, in ka wuce, wallahi al'azim baka da rabon kasuwanci a duniya. Ka bar ma yin kasuwanci kawai. Ina 'yan kasuwa wadda suke so su yi ciniki a gurin kasuwanci ko a gurin aiki, ga dama in kana da rabo. In kana ɗaya daga cikin wayanda suke cin, za su ci albarkacin wannan sirrin. Wallahi al'azim, in dai ɓangaren kasuwa ne, farin jinin jama'a babu, kwastoman ka zuwa suke yi, ko kuma kuɗin ne baka samu gaba ɗaya, ko kana samu ne kuɗin yana lalacewa a hannunka. Dan Allah masoya, ina so a tura wannan bidiyon 'yan kasuwa mu musulmai nake so ku tura. Ku yi wa Annabi salati, kuma Allah ya kara wa Annabi daraja. Kamar yadda na kawo muku wannan sirrin kyauta, ina neman taimakon sharing ɗin ku 'yan uwa musulmai. Duk wanda ya karo da wannan sirrin, dan Allah, dan ƙaunar da kake wa Annabi Muhammad, ka samu mutum 30 kai sharing, 'yan kasuwa kowa ya je ya jarraba ya ga yadda za su tara jama'a. Sirrin shine alam nashraha ne. Alam nashraha za ka rubuta kafa biyar, amma kowane aya za ka rubuta sunanka da sunan mahaifiyarka, sai ka wanke ka sha. In ka sha ka rage kaɗan, ka yi wanka da shi. Samu guri mai sarki ka yi wanka da shi. Wallahi al'azim ka fita daga cikin talauci, sai Allah ya ɗaukaka ka a ɓangaren abin da kake yi. Allah ya sa kowa ya dace da alkhairi. Na baku wannan sirrin saboda Annabi. Ina wanda suke buƙata hadidin sabulun farin luguji, suna so su samu farin jini, ko kuma wanda suke so su rabu da jifa, kambun baka, aljanu ne suke bibiyan ka. Wannan sirrin haɗin sabulun shi ake cewa komai da ruwanka. Duk abin da kake so in kai wanka da shi, in dai ɓangaren rayuwa na samun fannin sauƙi ne, sai ka samu. Ko kuma zoben azurfan nan, kaga zoben da wannan sabulun guda biyu nan, in dai ɓangaren samun duniya ne kake so, farin jini, ɗaukaka, kuɗi, ba abin da ya kai su. In kana da dama, in kana da hali, ka mallaki ɗaya daga cikin su, ko sabulu ko zobe. Ka shiga profile, mun ji mai yanda ake hadawa, ka je ka haɗa. Wallahi alazim, ko kujeran sarauta kake nema baka samu ba, in zoben nan yana hannunka sai ka samu. Ko kujeran siyasa kake nema baka samu ba, in zoben nan yana hannunka sai ka samu. Ko kuma kai malami ne kana so a baka limamin wani masallaci baka samu ba, in zoben nan yana hannunka, duk nasaran da yake a duniya in ka je ka tinkare shi, in dai nasara ne, sai Allah ya baka shi. Zoben da sabulu nan duka mun yi bayani yadda ake hadawa a cikin profile, ka shiga ka saurara, ka ɗauka ka haɗa. In kuma ba za ka iya hadawa ba, muna da hadida duk inda kake, duk kasan da kake, duk garin da kake, za mu tura maka. Ka duba kan profile akwai nambobi, ka ɗauka ka yi kira direct ko kuma ka yi magana a WhatsApp insha Allah. Ko kuma kai ɗan kasuwa ne kana so ka mallaki kwastomomi ka, iyayen gidanka, abokan aikinka, wannan akwai hayakin da za a tura maka, za ka yi amfani da shi. Duk wanda kuka haɗa ido da shi ka mallake shi. Ko idan ke mace ce, idan kika tura jikin ki wannan turaren wutan kwana 3, wallahi alazim sai kin samu mijin aure a cikin sati ɗaya. Ki shirya aure kawai. Duk abin da kake so, ga number manager, in kana buƙatar emergency zai tura maka insha Allah, 070 70 90 90 39. Ko kai kana so ka mallaki wata ne, kai ka buga ka buga baka mallaka ba, ko kuma kina so ki mallaki wani ne, kin yi kin yi baki mallaki wanda kike so ba, wannan sirrin haɗin abun nan, kwallin nan bita zai ido na idonki. In dai mutum yana raye a cikin minti 30, duk taurin kansa magana ta ƙare. Na baku wannan sirrin saboda Nabi. Duk abin da kake so insha Allah manager zai tura, ko kuma nambobi da yake kan profile za ka yi amfani da su insha Allah. Ina muku fatan alkhairi.